Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jannal Ashik, wallafar Amira Adam. Da daddare bayan Daddy ya dawo, yana tsaka da cin abinci ya dubi Momi ya ce, "Momin Raihan, na fahimci akwai abin da yake damun ki. Tunanin me kike yi ne haka?" Momi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Daddyn Raihan, ka gama cin abincin, ina son mu yi magana ne." Ajiye cokalin hannunsa yayi ya zuba mata ido. A nan yake sake karantar irin damuwar take ciki. Ganin irin kallon da yake yi mata ne yasa ta sake murmushin yaƙi. Don ta san matuƙar ta sanar da shi abin da yake faruwa, ya bar cin abincin nan kenan. Tana tsaka da tunani ta riske muryarsa yana cewa, "Menene yake faruwa, Zainab?" Murmushi ta sake yi a karo na biyu ta ce, "Alkawari na ɗauka, sai ka kammala komai zan sanar da kai. Kuma kar ka ɗaga hankalinka don ba wani abin damuwa ba ne." Daddy har lokacin kallon Momi yake yi don kar ya yi mata musu, sai kawai ya ci gaba da cin abincin nasa, ba don yana jin daɗin sa ba, saboda yanayin da ya gani a tattare da ita. Bayan ya kammala cin abincin ne Momi ta dube shi ta ce, "Daddyn Raihan, dan Allah Salim yana da ɗan uwa ne?" Da mamaki Daddy ya dube ta ya ce, "Kamar yaya ɗan uwa fa?" Momi ta gyaɗa masa kai tana kallonsa. Girgiza mata kai yayi sannan ya ce, "A iya sani na Salim shi kaɗai ne namiji a wurin mahaifinsa, amma me yasa kika yi wannan tambayar?" Wayar Raihan da ke gefe ta ɗauko ta fara lalubo lambar da aka kira Raihan da ita, ta miƙa masa ta ɗora da cewa, "Ɗazu wani ya kira Raihan a wayarta mai irin muryar Salim, kai hatta irin kalaman da Salim yake yi mata sai da ya furta." Murmushi Daddy yayi ya ajiye wayar Raihan ba tare da ya kalli lambar ba ya ce, "Haba Zainab, na ɗauka ke zaki riƙa kwantarwa da yarinyar nan hankalinta, amma sai kike ƙara bullo da hanyar da zaki tayar mata da hankali?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ba wasa nake ba Daddyn Raihan, saboda tun ina karama na san mutuwa kuma na san zafinta. Duk wanda ya mutu ya tafi kenan har abada babu dawowa. Da kunne na ji abin da nake gaya maka, ba Raihan ce ta sanar da ni ba. Da ita ce ka san ba zan taɓa yarda ba." Da sauri Daddy ya ɗauki wayar Raihan ya ƙura wa lambar ido yana kallo. Lokaci ɗaya ya danna kira, amma fafar wayar ta ƙi shiga. Miƙewa ya yi tsaye ya fara kaiwa da komowa a ɗakin. Momi ta ƙara wurinsa ta riƙo hannunsa sannan ta ce, "Ni ina ganin me zai hana ka yi report wa 'yan sanda? Idan ya so sai a bibi layin don ganin wanda yake aikata haka." Lokaci ɗaya ya aminta da maganar Momi, har ya ciro waya zai kira DPO abokinsa, sai kuma Malam Usman ya faɗo masa. Don tun ranar da za a sallama Raihan yake sanar da su dukkan wani abu da za su gani na almara ko ɗaure kai to su sanar da shi. Lambar Malam Usman ya kira, ba a jima ba aka ɗauka. Sai da Malam ya sake yi masa gaisuwar rashin Salim sannan Daddy ya zayyane masa dukkan abin da ke faruwa. Malam Usman ya yi ɗan jim sannan ya ce, "Tun bayan rasuwar yaron tana yin wasu abubuwa ne ko kuma tana ganin wasu abubuwa na ban al'ajabi?" Daddy ya yi shiru yana nazari sannan ya ce, "Eh to, tana yawan ce mana tana jin muryar Salim ya yi mata magana, amma bayan haka babu wani abu da take gani ko kuma ji. Sai yau da wannan kiran ya shigo cikin wayarta." Malam Usman ya ce, "Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Insha Allahu akwai magungunan da zan sake haɗa mata, amma duk da haka sai ta sake dagewa da addu'a, kuma a daina barinta a cikin kaɗaici ko ta riƙa keɓewa wuri ɗaya. Idan da hali a riƙa yawan zama da ita, kuma tana yawaita sauraron karatun Alƙur'ani." Daddy da Malam Usman sun jima suna tattaunawa sannan suka yi sallama akan zuwa wayewar gari Daddy zai je ya karɓo wa Raihan magunguna. Sannan a hankali duk wasu abubuwa da Raihan take ji sai suka fara ja da baya-baya. Momi na bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta kawarwa da Raihan damuwa. Ino da Goggo kowaccensu sai da ta karɓo wa Raihan turare da maganin sha da wanka. Sai da Momi ta yi da gaske sannan Raihan ta karɓa, don ba ƙaramin haushin su Inno take ji ba, musamman idan ta tuna zancen sake wani auren da suke yi mata. Sannan a hankali rayuwa ta ci gaba da gangarawa. Kwanaki suka riƙa wucewa, watanni suna shuɗewa. Raihan ta rage damuwa da take ciki sosai, tana walwalarta kamar kowa. Sai dai lokaci bayan lokaci Salim yana faɗo mata a rai. A duk lokacin da ta tuna shi tana jin babu daɗi, sai dai ta yi masa addu'a kawai. Amma har lokacin gani take yi babu wani namiji da zai iya maye gurbin Salim, don haka ko maganar aure ma ba ta son ji. Zumunci mai ƙarfi ne ya sake shiga tsakanin gidan su Raihan da gidan su Salim. Ƙannensa na matuƙar ganin girmanta, suna ganin mutuncinta. Lokaci-lokaci sukan kai mata ziyara, musamman Farida da ta ƙwalla faranta akan Kabiru mai gadi. Bayan shekaru 2 abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da auren Fatima kanwar Salim. Raihan ce ta haɗa mata 19 ta arziki don su Fatima ba su yadda ita ba.
Ranar da suka je dinar bikin su Fatima, ita kaɗai ta riƙa kallon su tana tuna lokacin tasu dinner ɗin. Hawaye ne ta ji ya zubo mata, a fakaice ta goge idanuwanta, jiki babu ƙwari ta miƙe ta je ta yi wa su Fatima liƙi, sannan ta wuce gida. A 'yan kwanakin haka ta yi ta fama da tunanin Salim, sai daga baya ta watsar da komai ta fawwala wa Allah al'amuranta. Azumi saura sati ɗaya, Daddy ya biya musu zuwa Dubai, daga can za su wuce Umara, ƙasa mai tsarki. Dan Raihan da kanta ta yi wa Daddy magana akan za ta fara sarin kaya daga Dubai zuwa Najeriya. Bai hana ta ba, don ta nuna masa zamanta a haka babu daɗi, kuma aikin gwamnati da ta ci bori a baya duk ya fice mata a rai. Tare da su Inno suka tafi gidan, sai Kabiru kaɗai aka bari. Kwanan su 2 a ƙasar Dubai, da daddare Raihan da Momi suna fita zuwa wani store don yin siyayyar da ba a rasa ba. Kwatsam suna gab da fitowa kamar almara, Raihan ta ga mace hannunta ɗauke da wasu yara ƙananu guda biyu, mace da namiji. Cikin tsananin mamaki ta furta, "Intisar, ke nake gani ko ko idona ne?" Intisar cike da mamaki ita ma ta dubi Raihan ta ce, "Raihan, ke ce?" Rungume juna suka yi, Momi ta ja hannun yaran, wanda da alama 'yan biyu ne, ba za su wuce shekaru 1.5 ba. Raihan ce ta fara ɗagowa ta dubi Intisar ta ce, "Yanzu Intisar, kina duniyan nan amma kika guje ni? Anya amintaka ta ce haka?" Intisar ta yi murmushi ta ce, "Raihan, ba za ki gane ba, abubuwa da dama sun faru bayan rabuwar mu, labari ba zai yiwu a nan ba, sai mun zauna." Raihan ta juya wurin yaran Intisar ta rungumo su tana jin wata irin ƙaunar su. Ido ta ƙura musu tana son sanin inda ta san fuskar su, amma ta kasa. Ɗaukan macen ta yi ta ce, "Amma 'yan biyu ne ko Intisar?" Intisar ta yi murmushi ta ce, "Su uku ne, Salma na hannun dadinta." Kafin Raihan ta yi magana, wani sihirtaccen kamshin sa ya doki hancinta. Waigawa ta yi don ganin mai wannan kamshin, wanda ko a mafarki ta ji shi ba za ta manta ba. Karab idanunta ya sauka a kansa, wanda ya yi daidai da faduwar gabanta, har ya sa jikinta ya ɗauki tsuma kamar mazari. Bakinta na rawa ta furta, "Salim, don Allah kai ne?" A lokacin Momi ta kai idanta wurin, cikin tsananin mamaki take bin sa da kallo, don ko makaho ya shafa zai tabbatar da wannan Salim ne, ko tantama babu. Salma da ke hannunsa ya miƙa wa Intisar ba tare da ya dubi wurin da Raihan take ba ya ce, "Cutie, kin san Salma ta fi kowa rigima, kika haɗa ni da ita ko?" Intisar karɓar Salma ta yi tana murmushi ta ce, "Hubbi, ga aminiya ta Raihan da nake gaya maka, yau Allah ya yi mun sake haɗuwa." Da murmushi ya dubi Raihan wacce ta kafe shi da ido ya ce, "Hai aminiyarmu, ina kika shiga? Kullum Cutie sai ta yi min hirarki." Hawaye ne ya fara zarya a fuskar Raihan ta farta, "Salim, baka gane ni ba ne?" Da mamaki ya dube ta, Intisar ma ta kalle ta sannan ta ce, "Salim kuma? Wane ne kuma Salim?" "Dadin su Salma ne fa Raihan, ko kin san shi ne?" Kuka ne ya ƙwace wa Raihan ta ce, "Wallahi mijina ne, don Allah Salim ka gaya mata gaskiya." Mijin Intisar da ke tsaye cikin mamaki ya ce, "Mijinki kuma? Cutie, kin ji me take faɗa kuwa?" Da sauri Momi ta riƙo hannun Raihan ta ce, "Raihan, ki nutsu, menene yake damun ki ne, kina hauka ne?" Raihan ta dubi Momi ta ce, "Dan Allah Momi, kin gani ko kuma ganaina ne suke yi min gizo? Kina ganin abin da nake gani, ke ma kina ganin Salim ko?" Intisar fuska ɗauke da damuwa ta ce, "Momi, dan Allah me ke faruwa ne, wane ne kuma Salim?" Ganin mutane sun fara kallon su saboda hayaniyar da Raihan ta fara yi ya sa Momi ta ce, "Mu fita waje dan kar idan mutane yayi mana yawa." Babu musu Intisar ta riƙe hannun yaranta. Mai gidanta ya riko mata ɗaya, Raihan kuma tana riƙe da hannun Momi. A wurin motar su Intisar suka tsaya, har lokacin Raihan bata daina kallon mijin Intisar ba. Momi ta ciro wayarta ta nuna wa Intisar hotunan auren Raihan ta ce, "Salim da kika ji Raihan tana faɗa yana tsananin kama da mijinki, amma suna da bambanci, saboda Salim yana da siririn tsaguwa goshinsa, haka Allah yake lamarinsa, yayi mutane masu kama iri ɗaya, kuma mazauna wuri mabambanta." Tun daga farko har ƙarshe sai da Momi ta bawa Intisar labarin abin da ya faru a auren Raihan. Intisar na gama jin wannan labarin ta fara ruwan hawaye. Intisar ta dubi Raihan fuska ɗauke da hawaye ta ce, "Bestie, a ranar da abin nan ya faru da ke, a ranar na samu waya daga gida cewar mahaifina ba shi da lafiya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na wuce garinmu don yanayin ciwonsa an ce yana jin jiki. A ranar da na je, a ranar ne Allah ya yi masa rasuwa, nan muka shiga tashin hankali. Mahaifinmu shine komai namu kuma ya rasu. Dama dukan abin da yake yi mana ƙarfin hali ne. Akan dole muka shiga gwagwarmayar rayuwa don dangin mahaifinmu ba sa taimaka mana da komai. Kwatsam bayan wasu watanni aka ba wa mahaifiyata shawarar tafiya Saudiya yin aikatau. Don haka muka shirya, mahaifiyarmu ta sayar da dukkan wani abin da ta mallaka, muka tafi ni da ita. Zuwan mu ƙasar babu wuya sai Allah ya haɗa ni da Salman. Shi ma asalinsa ɗan Najeriya ne, amma shi da iyayensa duka mazauna Saudiya ne.
A gani na yayi min nisa saboda shi ɗan masu kuɗi ne, amma ya nuna ni yake so, don haka zai iya rayuwa da ni. Yanzu haka shekarar mu 2.5 da aure, kuma yaran mu uku ga su, Salma, Salim da kuma Suhaima. Haihuwar fari na haife su 'yan uku. Yanzu haka jiya muka zo ƙasar nan, jibi za mu wuce Spain. Intisar ta karasa bayaninta tana kallon Raihan. Salman cikin yanayin tausayi ya dubi Momi ya ce, "Dama haka rayuwa take, Allah ya gafarta wa Salim. Na so a ce yana raye da na ga wannan mai tsananin kama da ni ɗin." Raihan ta goge hawayen idanuwanta, har lokacin tana karanta hailala a cikin zuciyarta. Wata irin nutsuwa ce ta zo mata, ta dubi Salman tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Salman da abin da ya faru. Wallahi a duk lokacin da wani abu na Salim ya zo gare ni, ina kasa riƙe kaina. Tabbas mutuwa gaskiya ce, babu wanda zai mutu ya taɓa dawowa." Intisar ta karɓi lambar Raihan tana tambayar Momi address ɗin hotel ɗin da suka sauka. Sunan hotel ɗin Momi ta gaya mata. Intisar ta ce su shiga mota su sauke su, idan ya so sai su je su ga hotel ɗin. Babu musu su Raihan suka shiga motar. Sai dai wani irin ɗaci Raihan take ji a zuciyarta. A hankali ta limshe idanuwanta, jin wani iri a zuciyarta. A daidai bakin hotel ɗin Salman ya sauke su Raihan. Momi ta yi musu godiya sannan suka yi sallama. Raihan ta sumbaci yaran Intisar tana jin kamar kar ta rabu da su. Su Intisar sai da suka ga shigewar su Momi sannan suka ja mota suka yi gaba. Salman ne ya waiga wurin Intisar ya ce, "A cikin hatsabiban aljanu ma ke ta daban ce, a gidan uwarwa muka haɗu a Saudiya?" Intisar ta bushe da dariyar keta sannan ta ce, "A da'irar abar bauta mana. Ke kin ga yadda ta susuce lokaci ɗaya, mahaukaciyar banza, ni na ɗauka ciwon haukan nata zai tashi ma." Hatsabibiya da ke ɗauke da siffar Salim ta ce, "Ai na gaya miki dama ta warke garau, dole wannan karan mu sauya salo, idan ba haka ba waɗannan 'yan iskan iyayen nata za su gama da mu." Intisar ta waiga wurin su Suhaima ta ce, "To Garda'u, har yanzu kana nan a sunanka na Suhaima ne?" Kusan lokaci ɗaya su Salma suka sake bushewa da dariya suka ce, "Waye ga Suhaima?" Salma ta rikide zuwa wani mummunan tsuntsu ta ce, "Ni fa ban so ta sauke ni daga jikinta ba, don wallahi jikinta wani irin taushi ne da shi. Anya ba zan maye gurbin Huzaifa ba?" Mugaza ta saka wata irin dariya mai ɗauke da ma'anar ka kusa kai kanka ga halaka kenan. Ta ce, "In dai Huzaifa ne, ga fili ga mai doki." Daga haka suka ɓace daga titin. Ba su yada zango a ko'ina ba sai cikin tsibirin ƙungiyarsu. A barbauta na ganin su ta bushe da dariya saboda dukkan abin da yake faruwa tana ganin komai. Kallon Intisar ta yi tana yage manyan bakunanta ta ce, "Kin burge ni da wannan shawarar da kika kawo matuƙa. Yanzu haka na san tana cikin waswasi, kuma haka za mu ci gaba da jefa mata waswasi kala-kala har sai mun mayar da ita ruwa mun cimma burukan mu a kanta. Wannan karan ba za mu dogara da Huzaifa ba, domin shi ma kansa ya je yi wa yaƙi. Da mu da shi kowa yaƙi yake akan abin da yake niyyar cimma buri, idan ya so kowa tasa ta fishe shi." Lokaci ɗaya suka ɗauki sowa da wani irin ihu mara daɗin sauraro saboda farin cikin samun mafita. Su Mami na shiga ɗakin su Inno suka same su duk sun yi jugum-jugum, da alamu suna cikin damuwa. Momi ta yi musu barka da hutawa kamar dai ba za ta tanka musu ba saboda yanayinsu, sai kuma ta ce, "Inno, lafiya na ganku duk wani iri?" Inno kamar mai jira ta ɗago hijabin ta ce, "Dan Allah me wannan Zainabu?" Momi ta ce, "Hijabi ne Inno." Inno ta ce, "Wallahi yanzu nake shirin fita na bijikata. Ina dalili, ce mana kuka yi kanti za ku je siyayya. Ya ilahi, kanti da yake cikin unguwa. Tsoro na kar yarinyar nan Raihana ta ɓace miki a hanya na shiga uku." Raihan na daga gefe ta jaguntun tsaki ta ce, "Da yake kuma kowa irin ku ne ko Inno?" Momi ta yi mata daƙuwa, Raihan ta turo baki gaba. Goggo da ke gefe ta ce, "Ni abu ɗaya ne ya hana ni fita, ina tsoron kar na fita na shiga cikin Larabawa na ɓace. Don Allah Zainabu, ko hasken fitilun ƙasar nan ba su isa kashe min ƙwayar ido ba?" Momi ta yi murmushi tana cewa, "Ai shi yasa muka ce ba za ku fita ba sai ranar da za mu tafi, saboda kar a wahalar da ku." Inno ta kalli window ta ce, "Zo ki ga Zainabu, ni kam waɗannan dogayen gine-ginen anya a ce leburori ne suke ginawa? Kai, gaskiya akwai ayar tambaya, don mutanen nan da alama hatsabibai ne." Goggo ta karɓe zancen da faɗin, "Zainabu, ba don kar na ce ido na gizo yake min ba. Allah da sai na ce Sha'aban mai askin mijin safara na hango a wancan wurin yana tsaye." Momi ta riƙe baki ta ce, "Sha'aban Goggo kuma me kika ga yana yi?" Goggo ta washe baki ta ce, "A tsaye dai na hango shi." Raihan ta katse maganarta da cewa, "Wallahi baki ga yaran ba, gwanin ban sha'awa."
Su Inno suka yamutsa fuska. Gwaggo ta ce, "Wace ce kuma mai wannan sunan?" Raihan ta ɓata fuska ta ce, "Ƙawar nan tawa mana." Ganin ba su gane ta ba, Raihan ya sa ta tuno musu da Intisar, nan take suka gane ta. Nan Raihan ta ci gaba da ba su labarin yadda ta ga Intisar da 'ya'yanta, sai dai ko kaɗan bata gaya musu ta ga mai kama da Salim ba, don tun a lokacin da ta bawa Kamal haƙuri ta ci burin ba za ta sake yin zancen Salim ba, saboda ta lura tana aikata abubuwa da dama cikin rashin nutsuwa. Momi ta ji daɗi sosai ganin hankalin Raihan bai tashi ba. Sai dai yanayinta kaɗai zai nuna maka tana cikin damuwa. Ko da Momi ta ƙarasa ɗakin da suke ita da Daɗi, tas ta bashi labarin abin da ya faru, shi kansa ya yi mamaki matuƙa. Momi ta nuna masa ba abin mamaki ba ne a cikin al'amarin Ubangiji, tunda haka na iya kasancewa, baka san mutum ba, bai san ka ba, sai kaga yana yi maka kama da wani ko kuma kai kanka. Daga haka suka ci gaba da hirar yadda kasuwancin Raihan ɗin zai kasance, da irin yadda zai tsaya mata bayan sun koma Najeriya, har zuwa yadda za ta ci gaba da sarrafa dukiyar kanta. Raihan a ranar kusan kwana ta yi tana tunani, daga ƙarshe ta ga abin ya yi mata yawa, sai kawai ta miƙe ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallar nafila raka'a biyu, ta kai wa Allah kukanta akan ya yaye mata damuwar take ciki. Satin su Raihan ɗaya suka ɗunguma zuwa ƙasa mai tsarki. Kafin tafiyar su, Daɗi sai da ya gama yi wa Raihan komai, ya yi mata awon kayanta, sannan suka wuce ƙasar Saudiya. Su Inno baki ya ƙi rafuwa, duk da wannan zuwan nasu ba shine na farko ba, amma farin cikin kasancewarsa a ƙasar ya sa murna ta cika su. Momi sosai ta duƙufa wurin yi wa Raihan addu'ar Allah ya cire mata damuwar da take ciki, ya kuma mantar da ita Salim daga zuciyarta. Ta yi mata addu'a sosai akan Allah ya fito mata da miji nagari. Ita kanta Raihan ta yi wa kanta addu'a sosai, ta kuma yi wa Salim addu'a mai yawa da neman Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarta. Ana gobe za su dawo Najeriya da daddare, sun dawo daga sallar tarawih za su tsallaka don zuwa hotel ɗin da suka sauka. Kamar a mafarki ta hango mutum a bakin titi zai tsallaka. Wani ni'imtaccen murmushi ne ya subuce wa Raihan. Ta dubi Momi ta ce, "Momi, kin ga mutumin nan da nake baki labari ko?" Gaban Momi ne ya faɗi don tana tsoron kan Raihan ta sake gano mata mai kama da Salim. Kallon wurin ta yi ta hango wani matashin saurayi da yake tsaye da bakar jallabiya a jikinsa. Daga ganin yanayinsa shi ma bakar fata ne, don haka cikin rashin fahimta Momi ta ce, "Wane ne wancan ɗin, Raihan?" Raihan ta ce, "Wanda na taɓa baki labarin na bige shi yana mashin ina cikin mota. Don Allah Momi, na je na yi masa magana." Haɗe fuska Momi ta yi ta ce, "Ba na son sakarci, me kike yi ne haka? Raihan, ko kin manta ke mace ce? Idan kin yi masa magana to ki ce masa me?" Raihan gabanta na ci gaba da faɗuwa ta ce, "Wallahi ba wani abu zan yi ba Momi, haƙuri kawai zan bashi." Tsaki Momi ta yi ta ce, "Da can baki bashi haƙurin ba sai yanzu?" Idan Raihan ne ya ciko da ƙwalla ta ce, "Dan Allah Momi." Momi ta sake ɗaure fuska ta ce, "Maza ki je yanzu nan ki dawo, ina jiran ki." Daɗi ne ya kama Raihan har a fili sai ta murmusa. A hankali ta fara takawa, tana gab da ƙarasawa wurin ya fara haramar tsallakawa, da sauri ta furta, "Bawan Allah, ɗan tsaya." A hankali Alamin ya tsaya ya juyo, jin muryar Bahaushe yana yi masa magana. Takawa ya fara yi wurinta, sannan ya nuna ƙirjinsa ya ce, "Da ni kike?" Raihan ta gyaɗa masa kai. "Dama haƙuri na zo in baka." Da mamaki ya ɗan zaro ido ya ce, "Haƙuri kuma? Me kika yi min?" Raihan ta ɗan sosa kai a kunyace ta ce, "A Najeriya ne dama na taɓa yi maka laifi." Wannan karan ma zaro ido ya sake yi, don rabansa da Najeriya yau shekaru 2 kenan. Raihan tana cikin nazari ta riski muryarsa na cewa, "Duk irin laifin da kika yi min na yafe miki." Murmushi ta yi masa tana son sake yi masa magana ta ji ya ce, "Idan babu damuwa zan tsallaka, wani bro ɗina yana jira na." Raihan na son karɓar lambar wayarsa amma sai ta rasa me za ta ce masa. Kunya ta kama ta. Don haka ta yi masa godiya suka yi sallama. Alamin ya tsallaka, ita kuma ta koma wurin Momi, sannan ita ma suka tsallaka suka yi ɓangaren wurin da hotel ɗinsu yake. Wani irin farin ciki Raihan take ji har sai da Momi ta fahimci halin da take ciki. Murmushi Momi ta yi don ta fahimci Raihan tana matuƙar ƙaunar bawan Allah nan tun kafin wannan rana. Abin da ya sa bata bata goyon baya ba, bata sanya halin yaron yake ba, tunda a wannan lokacin da ake ciki namiji ya nuna shi yake son kamaya gari yawa ya balle a ce ita da kanta macence ta kai kanta. Abin da Momi ta kudurta wa kanta, komai rubutacce ne a wurin Ubangiji. Idan Allah ya yi mijinta ne babu makawa sai ta aure shi, idan kuma ba mijinta ba ne duk yadda ta ƙaunace shi ba za ta taɓa aurensa ba. Don haka take ci gaba da yi wa Raihan addu'a da fatan alkhairi akan dukkan al'amuranta. Su Raihan sai da suka shafe sati 2 a ƙasa mai tsarki sannan suka dawo gida Najeriya.
Tun daga ranar da Raihan ta ga Al'amin, kullum suka fita ta rinka baza idanu kenan ko za ta ƙara ganinsa, amma ko mai kama da shi bata gani ba. Ta ciji yatsa sosai don ta yi da na sanin rashin karɓar lambarsa, hasali ma ko sunansa bata sani ba, balle ta san wani abu game da shi. Har addu'a ta riƙa yi Allah ya sa ta gan shi ko da a hanya ne kamar wancan karan, amma ko walƙiyarsa bata gani ba. Ranar da za su tafi, kuncin duniya ne ya rufe ta, don ko kaɗan ba haka ta so ba. Tun tana fushinta a ɓoye har ya fito fili. A nan Daddy yake tambayar ta abin da yake damunta, don ya san Raihan ba ma abociyar fushi ba ce. Ba ta ɓoye masa komai ba. Tun daga lokacin da ta ga Al'amin har lokacin tafiyarsu, shi kansa ya ji babu daɗi, amma sai ya ƙarfafe ta ta hanyar yi mata nasiha akan abin da ya dace da wanda bai kamata ba, tare da nusar da ita illar abin da take shirin aikatawa, duk da ba haramun ba ne a musulunci mace ta furta soyayya ga namiji. Har ya nuna mata cewa da a ce ya san yaron yana iya yi masa tayin aurenta, ba wai dan ta gaza ko kuma ba ta da masoya ba. Ko babu komai Raihan ta ji daɗi, don haka ta ci gaba da harkokinta. Suna airport gab da za su shiga jirgi, suna zaune su Inno sai kalle-kalle suke yi. Idan suka hango wani abin bai yi musu ba, sai dai momi ta ji suna kuskus abinsu. Idan kuma wani abin ne ya ba su dariya, sai dai su ji su Inno suna tuntsar dariya. Raihan ce ta shiga yi musu hotuna da videos ba tare da sun sani ba, sai da ta gama yi musu sannan kuma suka ɗauki hotuna gaba ɗayansu. Daddy na daga zaune ya hango Malam Usman da wata mace a tare da shi. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar iyalinsa ce. Fara ce matar mai ɗan jiki. Yanayinta zai tabbatar maka da babarbariya ce, duba da yanayin shigarta da tsagun fuskarta. Malam Usman bai ga Daddy ba, sai Daddy ne ya yi masa magana tare da ƙarasawa wurinsa. Cikin mutunci suka gaisa, Daddy ya ce, "Malam Usman, kar da jirgin ku ne ya sauka." Matar Malam Usman suka gaisa da Daddy. A daidai lokacin momi ta ƙaraso. Malam Usman na hango su Inno ya ƙarasa ya tsugunna har ƙasa ya gaishe su. Sannan ya dubi Daddy ya ce, "Wallahi zuwan mu kenan. Hala duk jirgi ɗaya muka hau." Daddy ya yi murmushi ya ce, "A'a, mu ai yau za mu wuce." Raihan ce ta gaida Malam Usman ya amsa, har yana tambayar ta sauƙin jikinta, ta amsa masa. A daidai lokacin jirgin su Daddy ya fara shela. Malam Usman ya ce, "To Alhaji, sai mun taho. Ni ma na jima a nan, ɗan wurina nake jira Al'amin tun ɗazu bai ƙaraso ba." Daddy da suke haramar wucewa ya ce, "Ka san yaran nan da shiririta, ta yiwu wani abin ne ya tsayar da shi." Daga haka suka yi sallama suka wuce ɓangaren da za su shiga ya sada su da jirgin da za su hau. Barin wurin su ke da wuya Alamin ya ƙaraso cike da zolaya ya ce wa mahaifinsa, "Ahalan wasu halan ya abi." Malam Usman ya ce, "Balaraban Sudan, ka shanya mu da yawa fa, tun ba wannan tsohuwar taka ba, yau ina jin sai ta yi wa kafafuwanta ruwan zafi." Murmushi ya yi sannan ya yi musu barka da zuwa, babu jimawa suka wuce masaukinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.